المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ لنا بهذا المهدر والتابع بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama wannan zama da ake yi saboda a tattauna a cikin rayuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yau muna wannan rana ta Lahadi 25 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 20 ga watan Nuwamba, watan 11 kenan na miladiya 2022. A wannan unguwa mai albarka, unguwa ta Gama, wacce take yankin ƙaramar hukumar Nasarawa a cikin jihar Kano ta Najeriya, wanda ya asasa wannan maulidi da gudunmawar 'yan uwansa da abokannansa shine Malam Mukhtar, wanda sahibinmu ne, ma'ana ɗan makaranta ne, wanda yana daga cikin waɗanda suke masu ƙarancin shekaru kuma suna da hazaƙa, suna da fasaha, suna da jajircewa, wanda daman irin wannan muke dubawa a cikin waɗanda duk Allah ya haɗa mu rayuwa da su, mazaje ko mataye. Ba ma la'akari da wane yaro ne, kamar yadda nake faɗa a kullum. Don kullum babban abin da yake cutar da al'ummarmu, ina faɗa ina sake faɗa, a ga 'ya'yan baiwa kuma a yi wa sarere da baiwar da Allah ya ba su. Wannan babbar asara ce da al'ummar da ta zama za ta kalli 'ya'yan baiwarta, mazajensu ko matayensu, amma su kasa amfana da wannan baiwa. Wannan al'umma ta yi asarar wannan baiwa ta yi wa waɗannan halitta, domin a cikin halittar Allah ƙololuwar wacce ta fi daraja ɗan adam shine mai daraja a cikin halittar Allah, inda Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya kawo harafin taƙiƙi ya ce haƙiƙa mun girmama ɗan adam, laƙad karramna bani adama. To a cikin 'ya'yan adam ɗin kuma ga kamar aka ba mu musulunci, wannan babbar baiwa ce bayan baiwa. Sannan a cikin musuluncin da aka baka, daman addinin musulunci yana nan tun zamanin Annabi Adamu, akan musulunci ake, sai dai taɗauri da ake na zuwan annabawa da manzanni da canje-canjen shari'o'i. Amma dai ita kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a kanta annabawa suka zo, a kanta annabawa suka rayu, ita la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah. Mafificin abin da na faɗa da abin da annabawa suka faɗa kafin yanzu ita ce la ilaha illallah. To ita la ilaha illallah duk wanda ya faɗe ta sai ya yi muƙaranarta da annabin da aka turo masa. To mu rabon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ya bamu. Mun gode wa Allah da Allah ya bamu manzon Allah, kuma ya ba manzon Allah mu sunan manzon Allah Muhammadu Mukhtar, kamar Kamar yadda wannan matashi na cikinmu shine jagoran wannan zama, sunan manzon Allah aka sa masa don neman albarka. Zaɓin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa manzon Allah, komai an zaɓa manzon Allah Muhammadu Mukhtar ka tira min kullil awalimi asluhu kamar tira waqtiran li zaka fi'alu. Hatta mu al'umman manzon Allah, Allah ya zaɓe mu da kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wannan title din Allah ya ba mu a cikin Alqur'ani. Allah ya ce kun kasance yayyar al'umma wadda aka yi ta a cikin duniya tun daga farin duniya har ya zuwa tafiyar Annabi Isa alayhi salam, ba samu al'umma masu daraja, masu matsayi, masu albarka, zaɓaɓɓu ba irin al'umman manzan Allah. Kaga wannan babbar baiwa ce. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin halitta da ya zaɓi halittar ɗan adam, ya yi annabawa 124,000 a bisa bayanin da manzan Allah yi. Domin Alƙur'ani ya ce minhum man qasasna alaika wa minhum man lam naqasus alaika. A cikin annabawa akwai waɗanda muka baka labarin su ya Rasulallah, akwai waɗanda ba mu baka labarin su ba. Amma waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewar annabawa na Allah ne, Allah ya turo annabawa 124,000. A ciki Allah ya sake zaɓar wasu masu daraja, masu kima, masu matsayi, wanda ake kiransu ar-rusul, manzanni, wanda Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Wadancanan ka manzanni mun fifita wasu su akan wasu, mun fifita sashen wasu su akan sashen wasu. A cikin su ma akwai waɗanda suka yi magana da Allah, kamar Annabi Musa kenan alayhi salam, tunda Allah ya ce minhum man kallama Allah, a cikin su akwai waɗanda babban arziki ne. Yana da kyau duk wani musulmi ya zama ne dinga tunani a cikin irin wannan matsayi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu na al'umman manzon Allah. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu. Annabi Musa alayhi salam ya yi burin ina ma shi ɗaya ne daga cikin al'umman manzon Allah. Wannan haka Annabi Musa alayhi salam yake maganarsa ce wanda ya yi, saboda ya ga falaloli da darajoji tuni waɗanda Allah ya ba al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ne wato al'umma zababbiya. To yan uwa, kamar yadda yake yana da kyau mu daɗa samun nutsuwa, ba daɗewa zan yi ba, akwai dalili da ya zama da ba zan daɗe ba a cikin wannan jawabai. A maulidi, kamar yadda muke ta faɗa, abin da ake kira maulud akwai na lugha, akwai na istilahi. Maulud daga abin haihuwa ne, ko dai shi abin haihuwar da aka haifa mutum ne ko kuma wani abu ne wanda aka haifa, shine maulud. Suna ne na mafu'ul a ma'auni na Larabci, suna ne na mafu'ul. To a maganar maulud ɗin nan, abin haihuwa ya zama mutum ko makamancinsa. Akwai kuma maulud na makan, gurin da aka haifa abin haihuwa ɗin, ko mutum ɗin aka haifa a wannan gurin, wannan gurin sunansa mauliduhu, gurin haihuwarsa. Sannan akwai mauludin samani, lokacin da aka haifa abin haihuwa, ko a shekarar da aka haifa abin haihuwa, ko a watan da aka haifa abin haihuwa, ko a satin da aka haifa abin haihuwa, ko a ranar da aka haifa abin haihuwa, ko a awar da aka haifa abin haihuwa, ko a mintin, mauludin zamani kenan.
Idan ka ɗauki maulidin zamani na manzo Allah, ana nufin watan, wato shekarar giwaye, ko ka kawo Rabiul Awwal, ko ka kawo ranar Litinin. Idan kuma maulidin makan ne, za ka ɗauki ƙasar Maka gaba ɗaya maulidin Rasulullahi ce a lugar Larabci. To mu idan muka ce maulidi, bayan maganar maulidin makan da muka yi magana, maulid a lugar abin haihuwa, akwai maulidin makan kamar ƙasar Makka, kamar garin Makka, kamar unguwar da aka haifi annabi, kamar ɗakin da aka haifi manzo Allah, makan ne. Amma a maulidin zaman, shekarar da aka haifi manzo Allah, shekarar giwaye, wanda Allah ya nasanta ta cikin Alƙur'ani, maulidin zaman kenan. Za ka ɗauki Rabiul Awwal, za ka ɗauki ranar Litinin, wanda manzo Allah har azumtar Litinin ɗin yake yadda zagaye. To mu wani irin maulidi muke? Shin maulidin makani muke? A'a. Maulidi muke na lugha? A'a. Wani maulidi muke? Muna yin maulidin zaman da maulidin istilahi. Maulidin zaman, in Rabiul Awwal ya zo, sai ga al'umma suna tattaruwa, suna tattauna akan lamarin manzo Allah. To amma yanzu ai ba Rabiul Awwal ba ce, ba a kwanakin Rabiul Awwal ake ba, a kwanakin Rabiul Sani muke, kuma za mu shiga Jumadal Ula, Jumadal Sani, daga nan har illa ma sha Allah, ko har ila ma sha Allah. To wannan idan ka gani sunansa maulidin istilahi. Abinda ake kira da maulidi na istilahi, ma'anar da an ce me ake a gurin maulidi, hankalinka ya maze can ko me zan je in samu ana yi a gurin maulidi, shine na istilahi. To wannan kuma ba maganar maulidin zamani ko maulidin makani, kawai maulidin istilahi a gaya mana tarihin Annabi Muhammadu, wanda sanin tarihin annabi, sanin ɗabi'arsa, halayyarsa don kai koyi, wajibi ne ga dukkanin musulmi mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saboda me? Saboda Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Saboda haka kenan kowane musulmi mai la ilaha illallah a zauna a gaya masa tarihin annabinsa saboda ya koyi. Saboda in ka je wa Allah baka koyi da manzo Allah ba, to halaka ce, Allah ya kare mu. Ba shi kenan wannan makarantar ba maganar Rabiul Awwal ba, a gidajenmu, a makarantunmu, a majalisu namu, tattaunawa akan lamarin tarihin manzo Allah saboda a ji haƙurinsa, a yi koyi, a ji amanarsa, a yi koyi, a ji tawazu'unsa, a yi koyi, a ji kyautarsa, a yi koyi, a ji jarumtarsa, a ji abubuwa nasa da Allah ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Hakika kai ya Rasulullah kana kan ɗabi'a mai girma. To wannan ita ce makarantar da muke cikinta, ba dare ba rana, ba maganar wani wata ko wani sati, a kullum shita'i wasu fitahara zikirin Muhammadin. Dare da rana, sanyi da ɗari, zafi, damuna da rani, a kowane lokaci a samu musulmi tafakkurinsa duk abin da za ka yi ka tuna mai annabi yake yi, ka kwaikwaya gwargwadon ikonka. Ba uzuri a cikin koyi da manzon Allah, sai dai ka yi iya gwargwadon ikonka, amma a yi uzuri ka ce ba za ka koyi da manzon Allah ba, ba ta taso ba. Dole kai koyi da annabi in dai kana so ka gama da Allah lafiya, ka sadu da Allah lafiya, ka gama da duniya lafiya. Biyayya da annabi da yawan salati gare shi da ƙauna, ƙaunar annabi ta fi ƙaunar kowa a zuciyarka, ka fi ƙaunar annabi fiye da kai kanka. Sai ka kai inda kana ƙaunar annabi fiye da kai kanka. Ka san ko ɗan adam babu wanda ya fi ƙauna fiye da kansa. Don in duka ya duka, ɗan adam yakan gudu ya bar ƴarsa, ya bar uwarsa, ya bar matarsa, ya bar dukiyarsa, ya bar kowa nasa, ya ce kafa mai na ci ban baki ba. To amma annabi Muhammad ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladi wa walidi wan nas ajma'in. Ashe wajibi ne, ba wai magana a Rabiul Awwal ba, a'a, wannan makaranta ta maulidi da ake wajiba ce, ko da sunan maulidi ko ba da sunan maulidi ba. Kullum muna cewa ko ba da sunan maulidi ba, ba ruwanmu ko kana maulidi ko baka maulidi, ga mana annabi. Yana cewa wa khairu jalisi man yuridu da zikrahu Uhibbu fatan yashadu bilam dahi lafizan, in ji Shehul Islam. Biyayyen abokin zamana mai wanda yake yawaita karanta Alƙur'ani. Ina son saurayin da yake rere yabo ga Sayyidina Rasulullahi. Wani gurin yana cewa uhibbuka hubban la yukayyifu amruhu wa kullu alladhi yahwaka aw man yuhaddisu. Ya Rasulullah, ina son ka soyayyar da ba za ta yi wa auna ta ba. Ina son duk wanda yake son ka ya Rasulullah, kuma duk wanda zai ce min qala Rasulullah, haddasana wani, haddasana fulanin an fulanin an fulanin, haddasana fulanin an fulanin, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai ce min manzon Allah ya ce, wannan sauraron sa me zan ji, sai in yi aiki da faɗar wanda ya ce min annabi ya ce. Ba ruwana da bambancin ra'ayinsa, ba ruwana da bambancin yana da wata kulli, inda ya ce min annabi ya ce ne kawai sai in yi aiki, domin ita gaskiya ce. Saboda haka wannan makaranta abin da take kenan, shi sa makarantar ta cika duniya. Ke yanzu a dai wannan makarantar, ba a jihar Kano nake wannan maganar ba, ina jihar Kaduna. Kuma a gobe yanzu ma ba a wannan nahiyar muke wannan maganar ba, muna wani wajen. Kuma daga yanzu ma ba a wannan nahiyar zan tafi, zan tsaya ba, ina wani gurin a yanzu zan tafi. Saboda haka makarantar maulidi abin da take nufi kenan. Ko da mutum bai fahimce ta ba, ba za mu gaji da maimaita masa ba, saboda da aka yi ta jayayya da suka da ƙage, amma yanzu abin ya rage namu mu 'yan makarantar maulidi. Me maulidi? To sai mu ɗauko maka tun daga mujaddiduhu Maulana Shehu Ibrahim kenan. Idan mun yi ƙasa tare da girman kowane shehannai da khalifofi a Kano, a Najeriya, sai ka sa Shehu ma Tijjani dan Usman. Yaya ake maulidi? Shi sa kafin fara jawabi aka ce ai shiru. Maulidin yan makaranta mu amana muka ɗauka, muna koyi ne da magabatanmu domin albarka, domin duk abin da baka san shi ba kar kai masa wato shigar burtu, shigar kai tsaye, ka yi illegal akan abu. Da yawa akwai yan uwanmu yan maulidi suna da buƙatar gyare-gyare tuni, don akwai son zuciya da taɓargaza a cikin fakewa da sunan maulidin annabi. Wannan Aminu baya shayin faɗin wannan, ba rana ba jama'a muke nema ba, sai muke ka yadda ba. Akwai gyare-gyare wanda taɓargaza ce ake fakewa da sunan maulidi. A mai da maulidi gurin DJ, gurin iskanci, ba za mu yarda da wannan ba. A mai da maulidi gurin hayaniya, gurin cici barkatai, ba za mu yarda da wannan ba, kuma sai mun ci gaba da faɗa. Domin so da yawa matasa ba sa son a gaya musu gundarin gaskiya. Ita ba gaskiya dama tana da ɗaci, amma abin da ake nema, duk abin da za ka yi don satin Allah. Aminu da yake magana nan, wallahi ba za mu magana don mutane su taru ba, don jama'a ba wacce ba mu gani ba. Taron jama'a dai ba wacce da mu bai gani ba. To saboda ka to za ka jira cewa sai ka lallama wani. Saboda haka gurin maulidi muna gaya wa matasa su tsaya su karanci Alƙur'ani, hadisan manzo Allah, sira, su yabi annabi. Idan lokaci yayi, dare yayi, su tashi, ba su da abin karantawa su tashi, Allah ya karɓa. Amma kada a ci karo da maulidi wasu al'amura wanda ba ma jin daɗi a cikinsu gaskiya mu ɗan maulidi. To yana da kyau, yana daga cikin ladabin gurin maulidi, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, yin shiru. In ka zo gurin faɗin manzon Allah, ka yi shiru. Wannan shine an riga an yi wannan magana. Sannan yana daga ciki koyi da halin manzon Allah. An ƙaddara cewa ni zan karanci littafin kissar rayuwar manzon Allah, saboda ban taɓa zuwa gurin wannan zama ba, saboda a azab da suke mana yawa da gayyace gayyace. Amma muna farin ciki saboda ƴan uwanmu ne, ƴan makaranta, abokanmu, kamar musamman Malam Muktar da ne magana. To sai bana aka ce ana so in zo. To sai nake gaya Malam Umar, nace to ai ku kuka fara wannan maulidin, a ce kuma ni in zo in karɓa, ai ni burina in ga matasa sun rayu sun ɗora, wannan shine babban burina. Kuma haka Shehu Tijjani bin Usman har halifarsa Malam Ismaila, idan suka assasa guri sukan zo su sa albarka, sai su bar wa masu gurin su gaba da jagorancin kayansu. Mutum ba zai yi ce shine lamba ɗaya baya son kowa ya ba, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka dole ne ya zamana isarin nan da manzo Allah ya koyar, isarin nan Da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ɗabbaka, musamman 'yan Madina da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sahabban Annabi, musamman 'yan Madina, suna fifita buƙatar wasu su akan tasu, ko da ku suna da keɓantaccen buƙata. To abin da muka baro, magabatanmu sun kafa isari, sun gina al'umma, amma da yawa mu ɗan yanzu muna sa wani abu a zuciya, ba ma son mu ga wane yanayi, ba ma son mu ga wane yana haskakawa, ba ma son mu ga wane yana samun kaza. To wannan sai mun cire shi a zuciyarmu in dai Allah muke nufi da manzon Allah. Saboda haka magana ta gaskiya, ni a iya abin da na fahimta a rayuwa, waɗannan matasa za su iya komai kuma suna yin komai. Hatta makarantar da shi Malam Mukhtar ɗin yake ciki, ga su Malam Umar, su suka kafa, su suke yi. Ban taɓa zuwa na ce musu ku zo ku yi kaza dole ba. Mu ba ma diktatanci a cikin tsari. Saboda haka wannan shine saƙo na abin da ake so a karanta a gurin maulidin manzo Allah. Saboda haka Malam Umar, kai zaka karanta musu littafin kissa rayuwar manzo Allah. Ni yanzu ina kan hanya zan je can Na'ibawa mai kalwa, wanda Saidi Bashir Shoman Tijjani suke gabatar da maulidi, kuma an kawo min takarda ta musamman. Saboda haka ko da ma a ce ba wannan takarda, kamar yadda ake a zawiya, muna matuƙar farin ciki mu ga matasa sun ɗora akan abubuwa. Zan rufe da abin da na fara. Kuskure ne ƙasar Hausa take yi, ta kalli yaro ɗan baiwa yana abubuwa, shi ai yaro ne. Wannan kuskure ne. Ai da yaran ake harbe ko yanzu. Duk yaran da aka musu harbe harbe da kidnappers da aka hayya su, duk yara ne matasa suke harbe mutane. Kaga an yaki da ubalan su ne sun yi wani aikin. To ya haifa ma ɗa ƴaƴan taso, ku kasa fahimtar me suka fi iyawa, ku taimake su a kai, a ilimin addini, a ilimin zamani, a sana'a. Sai ku kalli yara kuna monitoring ɗinsu, me ya kamata ku ɗora su a kai. Shi yasa mu saƙon da muke gabatarwa a gurin maulidi kenan. Kuma kamar yadda na faɗa, wajibi ne ku riƙa ci gaba akan yadda kuka to za ku ga ci gaba. Wuri ku dinga nazzama shi, in lokaci yayi ku yi addu'a ku tashi. Dan masu yaban manzo Allah ko gayyato suka yi bi annabi, lokaci yayi a tashi. Wannan shine dai a taƙaice yan uwa. Da fatan Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzon Allah. Allah ya ba mu ikon koyi da annabi. Domin Allah tabaraka wa ta'ala sai da ya kawo in shar'iyya kuma ya kawo jawabin shar'i. Allah ya ce wa in tu'i'uhu, matuƙar kuka bi annabi, to definitely ne ba makawa ta tudu, wallahi sai kun shirya. In dai ka koya kanka ko yanzu annabi ya ce mu dinga sallama, afshu salam wa ati mut'am wa sallu bil laili wan nasi niyam tadkhulu jannata bi salam. Wani bai ma sallama ba saboda shi na ganin oga ne, ya zama wato zaran nan da ake dinkin wala da shi kuma ne nan zaran wai ba zai ma sallama ba. Shi kuma annabi yana fara mutane sallama, jama'a salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ibadu rahman allazina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Wannan shine abin da saƙon maulidi ke shigarwa. Wannan maulidi a yanzu shukuran muna nashara shi duk duniya, duk duniya, mai matan babban mai hankali duk duniya, sai dai sharaɗin ka bai cika ba. In kai sacin Ashura TV za ka samu waɗannan karantuka da karatun malamanmu, shehannanmu, a gabansu da ke zauna karatun a gabansu nake, suna gani na, suna gani na, suna gidajensu ko suna gurare ko za su gani shafin Shura TV ko shafin Yau Amina Beliwani TV, ko ka duba YouTube na Awwal D Diwani TV, kai subscribe, in kai zaka ga da abubuwan da ake. Amma dai ɗan maulidi malami ya san me zai faɗa, duniya tana kallon ka. In ka faɗa abin da yake kai daga gare ka ne, ba daga Allah ba ne, ba daga manzo Allah ba ne, kuskure kake ana hauka tafi, hauka kenan. Ai in ka rubuta hauka tafi daidai zai baka hauka tafi, rubutu iri ɗaya ne. Malami ya san me zai faɗa. Ga hadisai nan burjin ba gama ba, ko wani gama ba, ga ayoyin alkur'ani nan, ga sira nan, ba ta ci barkatai ba ce.
Musulunci ya fi ƙarfin da barkatai, karatu ake yi. Annabi abin da aka fara bashi, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Allah bai ce da maza Allah ya nemi ƙarin kuɗi ko mata ko gida ko kamfani ko sutura. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wa qur rabbi zidni ilma. Saboda haka maulidi gurin karatu ne, gurin bayyana mutane hakikanin da biyan manzo Allah dan me koyi. Shi yasa wani gidan rediyo ya ce me za ka ba mu gudunmawa, kirkiro mana shiri. Na ce sunan shirin da zan muku kyakkyawa abin koyi kawai. A to annabi ne kyakkyawa kuma sai aka ce ke koyi da shi. Saboda haka yan maulidi muke gayawa gaskiya ce a cikin ku muke, gaskiya ce a cikin ku muke. Sannan ai hattara waɗanda suka zama majihai amma babu abin da suke iya makalewa a gurin sai Sayyida Fadima tare da girmanta da darajarta. Idan kullum Sayyida Fadima kake yaba, ka ki bayyana mana sauran sabon annabi da 'ya'yan annabi da jikoki, ba wahala ka zama makiyin sabon annabi, abu ne mai sauƙi. Kai baka san ramin ba, matasa ba san ramin ba, wayewa kai musu. Daga nan sai ka yana ya Husaini, ya Husaini shi kaɗai. Mai Hassan ya ma ruwa ka zuba ya ɓaran ma, ko gari ka jika na tuwo ya zo ya ɓaran maka Hassan da Musu da sauran yayan manzo Allah. Abin da yadda nake so in isar a taƙaice, annabi sallallahu alaihi wasallam aka shi kaunata da alayensa gaba ɗaya da sahabbansa gaba ɗaya, sai ka zauna lafiya. Amma matasa wanda suke makiya sun fi jin daɗin a tara gagab ragab. Karatun da muka je a Kudan Mala Walo, mun yi minti da awa 1 da minti 25, minti 85 muka yi. Amma a shafin shura akwai wani kiɗa da aka yi a wani maulidi, ragajab ragajab ce ta sakan 33, wai ta mutane suke bi saboda ba gaskiya suke so ba. Sakan 33 ne saboda ragajab ragajab ce, wai mutane sun fi son wannan shirme. A gidan shoman Tijjani baka yi sake wannan abin ba, wallahi wallahi baka yi sake wannan abin ba, dan su ne maulidin. Amma yanzu an shigo rigar maulidi kawai barna ake, wallahi ba za mu yadda ba. In ka kira mu sai mun gaya maka wallahi. Kawai shirme. A ka je ka karanta sirar manzon Allah, ka san annabi mai kyauta ne. Annabi ya ba da kyautar naira tiriliyan 4 rana ɗaya. Billahi azim, yanzu ma lissafin ya baka naira tiriliyan 4 annabi ya ba rana ɗaya. Ka je maganar yaƙin Hunain, ka ga me aka raba. Ka je yaƙin Hunain kawai, ka je ka bincike a yaƙin Hunain. A wannan rana annabi ya ba da naira kyauta naira tiriliyan 4. Ya fi bajet ɗin ƙasa. Don bajet ɗin ƙasa lissafin dokin rana ne. Babu abu. To wannan ayi a rana ɗaya. To kaga kenan ka koyi wannan, ka turmushe shaidan, kana da abun bayarwa ka iya kyauta. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. To kaji alramomin sai ƙarasa suke. Takaita zan akan hanya nake, Allah ne mai ta mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa. Lambar waya ga wanda suke son muryoyi na audios, sai tura ma karatu kamar guda 500, ka je ka taji. In ka gama awa 500 sai mu sake tura ma wani. Me zan da shi? Yawa. Ta bana kan lambar waya 070 36 23 27 21. Amina Abubakar Mai Diwani, Tudun Wada Bakwai, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Za mu je gurin sai riba sai. Yawwa, ai mana abuwa. Yawwa, mun gode. Yawwa.
Rarrage.
Ya muke. Mun gode.